Wato jama'a, duk masu bibiyan shafukanmu, sama da shekara ɗaya muna muku bayanin cewa a Isra'ila da Yahudawa wannan da wa'annan munafukan musulman suna da plan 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 tun daga A zuwa B. A cikin plan plan ɗinsu mun kawo muku irin wannan misalan da abin da ya faru yau a Madina. Mun kawo muku shi. Mun ce muku idan suka ga wuta ta yi wuta, idan suka ga cewa munafukai suna neman, musulmai suna neman haɗa kansu, idan suka tabbatar da cewa fa musuluncin yana ƙoƙarin haɗuwa a haɗe musu kai ɗin, idan suka tabbatar da cewa fa idan aka haɗa kai fa faɗuwa za su yi, kuma sun tabbatar da cewa wannan murarrabar ita ce ta kawo musu wannan tsawon mulkin da suke kai yanzu, to wallahi za su kai hari a gurin da duk wani musulman duniya yake ji da shi, domin alaƙa wasu musulmai, domin kuma a ƙara farraƙa kan wasu musulmai. Ina fatan kun gane abin inda na dosa. Yau an kai wa inda Annabi yake a kwance, inda Annabi yake a kwance an kai masa hari, an yi accepting ɗin harin, an buge harin, an ce wai waɗansu dakarunmu ne wanda aka kashe shugaban ƙasarsu, wanda kullum ake kai musu hari, kullum suke kwana hari, suke kuka, suke ihu akan ƴan uwansu na Gaza, wanda suka tsaya wa ƴan uwansu na Gaza, wanda ake kashe su, ake kashe yara, wanda duk duniya babu ƙasar da ta tsaya musu. Duk ƙasashen da muke tunanin za su tsaya musu ko su shiga a yaƙin ko kuma su hana yaƙin, sun ja baki sun yi shiru. Asali su suke taimakawa waɗanda suke kashe ƴan uwan musulmai, waɗanda aka ga cewa suna nasara akan makiya, sun yadda su mutu akan makiya, suna ihu akan makiya, sun riƙe musuluncin kuma suna so su kwato musuluncin akan munafukan musulmai. To yau fa cikin ikon Allah an kai wani hari a inda Annabi yake a kwance, kuma an ce wai su suka kai, su suka kai inda Annabi yake a kwance. Na rantse da girman Allah, duk masu bibiyan Aliswaga, duk masu bibiyan Dr. Abba Albashir, duk masu bibiyan Baban Masuba, duk masu bibiyan duk wasu channel ɗinmu da muke kawo yankin Gabas Tsakiya, mun kawo muku wannan labarin ya fi shekara ɗaya da rabi muna kawo muku. Mun ce idan matsatsi ya kai matsatsi, idan rugujewarsu ta zo, ko mun riga mun gaya muku cewa daman ƙasar Yahudu fa a jone take. Wato kun gane ne, ƙasar Yahudu wata bishiya ce wacce take da rishoshi, wannan rushoshin nata kuma tana da ‘'ya'ya, wannan ‘'ya'yan nata suna ƙarƙashin wannan bishiyar, bishiyar ita ce ƙasar Yahudu. Idan aka sare ƙasar Yahudu ba, isu kansu wa'annan ‘'ya'yan rishoshin nan faɗuwa za su yi a zube. Idan suka zube kuma za su zama ba su da wannan mulkin. To wannan rishen da muke gaya muku, waɗanda suka rarraba a jikin wannan bishiyar ba, su ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawa. Su ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan. Ko mun tabbatar muku da cewa duk lokacin da aka ce
Jami'an mayaƙan Huti daga ƙasar Yaman a wannan rana sun ayyana cewa babu sauran wata yarjejeniya tsakaninsu da ƙasashen Larabawa, sannan babu wata yarjejeniya tsakaninsu da Amurka ko da Isra'ila. Sun ayyana shirinsu na gaba shine kai hari a kan shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, tare da kai hari a kan shugaban sojojin ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz. Wannan sanarwa na a matsayin martani ga ta'azzarar yaƙin da ke faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙasar Yaman ta sha bayyana cewa tana goyon bayan Falasɗinawa tare da abin da take aikatawa a kan yankunan Gaza a matsayin wani abu na ta'addanci wanda ƙasar ba za ta shiru ta ci gaba da ganin yana faruwa ba. Daga shekarar 2023 zuwa 2025, mayaƙan Huti daga Yaman sun kaddamar da tarin hare-haren makamai masu linzami tare da jiragen sama marasa matuƙa a kan yankunan ƙasar Isra'ila, tare da ayyana manufarsu kuma matsayarsu shine dakatar da kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa a yankunan fararen hula da ke cikin zirin Gaza. A cikin martanin na ƙasar ta Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare akan yankunan na ƙasar Yaman wanda mayaƙan Huti ke jagoranta, tare da yi musu martani da cewa babu wanda zai tsira daga cikin mayaƙan matuƙar har suka ci gaba da kai hare-hare a cikin gidan Isra'ila. Ƙasar Iran ta zargi Isra'ila da aikata ta'addanci tare da martani akan ƙasashen duniya su shiga domin dakatar da hare-haren da take yi. Ƙasar Amurka tare da Tarayyar Turai na yunkurin da a cimma matsaya, kasancewar kada rikicin ya bazu ya zama wani yaƙi ne na yanki guda. Jami'an na Huti a Yaman sun ɗauki aniyar mayar da mummunan ɗaukar fansa a kan shugaban ƙasar Isra'ila, wanda suka ayyana a matsayin babban abin harinsu a gaba, yayin da suka ayyana mutum na biyu wanda suke hari a cikin ƙasar shine shugaban rundunar tsaro ta ƙasar, wato Israel Katz.
Wanda izuwa yanzu harin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a baya-bayan nan aka tabbatar ya yi ajalin mutane 35 a cikin sassa daban-daban na babban birnin na ƙasar Yaman, wato Sana'a, tare da jikkatar mutum sama da 118 zuwa alƙaliman da aka bayyana a bayan nan. Yayin da ƙasar Isra'ila ta ci alwashin ci gaba da ƙaddamar da tarin hare-harenta a cikin yankunan na ƙasar Yaman, matuƙar mayaƙan ba su daina farmakar yankunan ƙasar ta Isra'ila ba. A cikin wannan yanayi da ake ciki, ana ganin an shiga mai mawuyacin lokaci a cikin hare-haren yankunan ƙasashen guda biyu, yayin da a ɓangare ɗaya ƙungiyar mayaƙan na Huti suke ci gaba da cin alwashi ganin cewa sun mayar da mummunan martani a biyo bayan hare-haren da ƙasar ta Isra'ila ta aiwatar musu tun a farko, wanda ya jawo rasa rayukan wasu daga cikin manya-manyan jagororin ƙungiyar mayaƙan na ƙasar Huti, yayin da ƙasar Isra'ila a baya ke yunƙurin ayyana cewa ta samu nasarar karya lagon mayaƙan ƙungiyar na Huti, yayin da mayaƙan ke gefe gurin shirya babban farmaki akan ƙasar ta Isra'ila. A baya dai mayaƙan na Huti sun sha kai farmaki akan manyan gine-gine a cikin ƙasar tare da filayen jiragen sama, sai dai a halin yanzu mayaƙan sun yi fusatar da suka fito tare da sanar da cewa yanayin kai farmakin su zai.